Kashe ni ma zai yi. Na ce ka kashe ni, Allah bai bari ka kashe ni. Sai ya ce wai me zan ce mashi haka nan niya. Sai na ƙyale shi. Ko da naka dibawa na ga ya ruhe nan niya. Sai na cirke wa'annan abun da ya ga zan cirke shi. Sai ya buga man nan, yana ta buguna nan ne, sai na faɗi.
Labarin wannan baiwar Allah labari ne mai matuƙar tayar da hankali, musamman ganin cewa duk da tana da ƙananan shekaru, ƙasa ga shekara 1 da yin aurenta, wasu daga cikin maƙotansu sun ka shigo gidanta sun ka yi mata fyaɗe. Bayan sun ƙare mata wannan aika-aikar ne suka jefa ta a cikin rijiyar gidan bayan sun mata zindir haihuwar uwarta, inda sun ka ɗaura bakin ko in ce hannayenta da wandonta. Bayan sun jefa ta a cikin ruwan rijiyar ne, sannan kuma suka kwashe dukkanin kayan gidan da take na amfanin yau da kullum. Wanda akan haka ne an ka kai abun gaban hukuma, sai dai kash, duk da irin wannan aika-aikar, hukumar ta saki waɗanda sun kai wannan aika-aikar, duk da cewa akwai babban zargi da ke kansu. Wanda akan haka ne yasa wannan baiwar Allah tare da 'yan uwanta da mijinta sun ka yo tsinki zuwa hukumar kare haƙƙin ɗan adam da ke Gusau, jihar Zamfara, domin koka masu akan halin da suke ciki, domin ganin cewa ta shiga ta fita domin tabbatar da cewa an ƙwato ma wannan baiwar Allah haƙƙinta. Ga dai cikakkiyar zantawar da mun kai da ita, duk da cewa tana cikin wani yanayi, maganganunta ba komi su take iya fahimta kamar yadda ya dace ba. Kasancewar wannan aika-aikar da anka mata ya sa ta mance dukkanin abin da ya faru da ita. Asali ma bayan gama mata wannan aika-aikar, ta mance kowa da komi nata, hatta mijinta da mahaifiyarta da mahaifinta da yayanta da suke uwa ɗaya uba ɗaya, babu wanda take iya ganewa ta ce kai ne wane, ga yadda muke da kai. A cikin wannan gwaranci nata wanda ba a fahimtar abubuwa, wasu abubuwa takan yi ne tana nuna da hannu. Ta mana bayani irin halin da ta samu kanta, wanda daga ƙarshe mun tattauna da shi shugaban wannan ƙungiya domin jin irin matakan da za su ɗauka domin tabbatar da cewa sun ceto wannan baiwar Allah tare da ƙoƙarin ganin cewa an ƙwato mata haƙƙinta da an ka taushe. Ga dai cikakkiyar zantawar da mun kai da ita da kuma shugaban wannan ƙungiya da ke Gusau, jihar Zamfara. Me a sunanki?
Aisha Muhammad.
Shekarunki nawa? Shekarunki nawa?
Har haka da kuma haka.
Ok, shekarunki 20 ko?
Eh.
To, an ce wani abu ya faru da ke, me ya faru?
Na dawo da daddare ana za a yin ruwa. Sai na cikin gida na zan zuwa. Sai na ga wani. Sai na ce kai ne ka dawo kahin in dawo? Sai ya ce ni ba mijina ne ba. Ni kashe ni ma zai yi. Na ce ka kashe ni, Allah bai bari ka kashe ni. Sai ya ce wai me zan ce mashi haka nan niya. Sai na ƙyale shi. Ko da naka dibawa na ga ya ruhe nan niya. Sai na cirke wa'annan abun da ya ga zan cirke shi. Sai ya buga man nan, yana ta buguna nan ne, sai na faɗi. Ina gani na ga yana da ciwo nan wurin nashi. Sai na ce ai na san ko wane ne. Ya kama buguna, sai ya zo wannan abun da ya kasha ya kama gura ta tana ta cikin nan niya. Ina jin zahi ba ni magana. Sai ya fara cije man nan wurin. Duk ya cirke shi ya canye shi. Gaba ɗaya ina ta magana ban san yadda zan cewa ba.
Sai ya kama buguna. Daga nan ya wannan abu da ya sha man, ban jin komi, ban iya magana, ban cewa wani ya mani. Ban san ba kowa, ana ta ruwa, ga ruwa yana ta buguna ciki. Ya buge ni, ban san ma inda ya yi man ba. Ya bubbuge ni, ban sani ba. Kuma bai rufe gidan ba tun da ya ga ba kowa, ana ruwa. Ya kama buguna, ban san abin da zan cewa ba, ban ji ban gani ciki, kuma ina ji amma ban san yadda zan cewa ba. Daga nan ban san yadda ya man ba. Eh.
An ce ya yi lalata da kiya. Kin san lokacin da ya lalata da kiya?
Ban sani ba.
Thank you.
Assalamu alaikum. Sunana Kwamar Salisu Umar, wanda mutanen Zamfara sun kai sani da suna Dan Sula Mastajan yau. Kuma ni ne coordinator Human Rights Defenders and Advocacy Center Zamfara State Chapter, ma'ana shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa reshen jihar Zamfara, kuma ƙungiya mai zaman kanta ta ƙasa a reshen jihar Zamfara.
A chairman, ga waɗannan bawan Allah sun kawo mata ta ko in ce mata ta da ko in ce iyali ne a wannan hukuma taku na yanayin da ake ciki, inda wasu ɓata gari sun ka shigo gida ne sun kai mata aika aika. Bayan sun kai abin kuma gaban hukuma, an ka saki waɗancan waɗanda sun kai wancan aika aikar. A matsayin ku na ƙungiyar da ke fafutukar ganin cewa kun taimaki mai ɗan ƙaramin ƙarfi, kun ƙwato mai 'yanci ne a inda shi bai iya ƙwato shi, ya kun ka ga lamarin, kuma ya za ku shigo ciki domin tabbatar da cewa an yi abin da ya dace ga ita wannan baiwar Allah da an ka zalunta, an ka keta mata haddinta?
To, wagga magana ce wadda muka ganin cewa duniya ta gama da ganin ta kafin mu shigo ciki. Jiya bayan sun zo sun shigar da koke, na gani ga social media inda sun kai kuwa suna neman agajin hukumomi a jihar Zamfara ko kuma ƙungiyoyi ire-irenmu masu zaman kansu a jihar Zamfara ko kuma wasu mutane masu agaza marasa ƙarfi a jihar Zamfara. So bisa ga haka mun gani ga social media kuma sun zo sun yi koke kai tsaye, wanda yake ko da ba su zo sun kai koke ba, tun da mun gani gaskiya nemo su za mu yi, saboda muna da alhaki ga duk talakan da a jihar Zamfara. Duk wani marasa galihu ko mara ƙarhi ko wanda ke neman agajin wata hukuma ko kuma wata ƙungiya ta human rights ko wasu mutane, to suna da alhaki da wannan ofis, kuma muna da alhaki da su. Sai gashi ma sun zo sun yi koke kai tsaye, kuma sun zo muna da matar gata mun ganta. Insha Allahu za mu shiga mu hita, wanda yake aikin mu ne, ko da ji mun kai balle gani, balle a zo a rubuta koke gabanmu, balle a zo a yi koke gabanmu. Insha Allahu za mu yi tsaye gadan-gadan bisa ga cin amana aure da kuma keta haddin aure da kuma cin mutuncin shari'a da kuma ainihin keta dokoki na ƙasa, insha Allahu, da kuma cin mutuncin maƙwabtaka. In Allah da za mu iyayenmu wajen ganin cewa waɗannan mutane sun tabbatar da abin da sun kai laifi ne, in ma ba sani balle da ma sun sani. Kana muna godiya ga ainihin ƙungiyar lauyoyi ta duniya da kuma ainihin Majalisar Ɗinkin Duniya da kuma mutanen da suke kallon mu a American, Saudiya, Ghana, Maiduguri, irin ƙudurin da suke da shi na alheri, da kuma Lagos da kuma duniya baki ɗai da ƙasa da jihar Zamfara baki ɗai, da masu ba mu gudunmuwoyi kala-kala, da masu son shigowa cikin matsalolinmu, da masu son tsallakowa su ba mu agaji a jihar Zamfara. Muna godiya gare su, ko muna godiya, Allah ya saka musu da alheri. Dukkan matsalar da ke jihar Zamfara muna iya abinmu in Allah daga yanzu muna iya magance ta. Idan buƙatar mu nemi tallafinku ko mu nemi gudunmuwarku ta kama, za mu neme ta koyaushe. Amma ga yanzu alhamdulillah muna iya gama da matsalolinmu, kuma Allah ya iya muna, kuma na karewa da matsalolinmu da gudunmuwar da kuka ba marasa galihu a jihar Zamfara da mutanen da ke neman taimako ɗaiɗaiku a jihar Zamfara. Allah ya saka muku da alheri. Kana wayannan bayin Allah masu ƙarhi da rauni, musamman ita ma wannan mata da take cikin wani mawuyacin hali, har yanzu ba ta san, ba ta cikakken gane halin take ciki.
Ba ta iya magana, kuma har yanzu ta rasa lahiyarta. Dukkan mai iya ba ta gudunmuwa kai tsaye, muna nema mata gudunmuwa kai tsaye wadda za ta samu ta dawo cikin hayyacinta kuma ta dawo cikin lahiyarta. Maganar shari'a kuma, insha Allahu za mu tsaya gadan-gadan mu bi wannan shari'a, kuma za mu bayyana muku halin da shari'a take ciki da kuma sakamakon da ya faru a bayan kammala shari'a. Kana dukkan masu neman mu don korafi ko koke ko jin halin da wannan shari'a take ciki, ana tuntuɓar mu ta namba waya 08132494755, kuma ana iya samun mu a ofis na number 25 26 a Kambar Plaza, a gaban Jari Bola, kusa da fadar gwamnatin jihar Zamfara, a gaban Yar Dole inda ake sai da babura a jihar Zamfara. Assalamu alaikum, muna godiya.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.